Ku tsaya ku kalli wannan bidiyon. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, sannan kuma ya ci gaba da nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A kalli wannan bidiyon.
In ka ce manzon Allah baya kuskure ko ya san gaibu, ka ɗauki haƙƙin Allah ka bai wa manzon Allah. In ka ce manzon Allah baya kuskure, to haƙƙin Allah ka bashi. In ka ce manzon Allah baya mantuwa, haƙƙin Allah ka bashi. Don Allah ne wa ma kana rabbuka nasiya. In ka ce manzon Allah baya kuskure, to ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi. Allah ne baya kuskure. Ya kamata mu fahimci wannan.
Yanzu tattaunawa da manzon Allah ya tsakanin shi da wani, wahayi aka yi mai? Ba wahayi aka yi mai ba. Mu fahimta kenan, alama za mu iya fahimtar nan cewa kenan manzon Allah na da wasu abubuwa na daban waɗanda karan kansu ba wahayinsu ake mai ba, wanda shi zai sa ta wannan gefen shi ko manzon Allah mene shi ma a same shi da wasu mene da wani kuskure. Wani zai ce ba a iya samun manzon Allah da kuskure, sai mu ce ba a iya samun shi da kuskure gefen shari'a. Dukkan abin da manzon Allah ke aikatawa menene? Hukunci ne na shari'a, sai da Allah ya mai wahayinsa ya sanar da shi tukun ya zartar da wannan hukunci. Amma akwai ɗaiɗaikun abubuwan da zaka iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gaibi ya sani ba, bai san gaibi ba. Abun da yake zahiri da shi zai mene, da shi zai aiki. Kuma wannan zahirin da manzon Allah zai amfani da shi, to wannan wurin kuma ana iya samun kuskure, ana iya samun mene daidai, ana iya samun daidai. Ina fata an fahimta.
Kuma ga wata ƙa'ida, shi masumi ne, bai taɓa kuskure ba, ko a ɓangaren duniya ko a ɓangaren lahira. Masumi ne, isma ce da shi. Duk abun bai taɓa faɗa ba daidai ba, maganarsa daidai ce tun daga farko har ran da ya koma ga Allah. Wanda ma ice akwai kokwanto ko akwai saɓani a magana annabi, ya shiga uku, ya halaka. Zulyadaini, lokacin da manzo Allah yi sallar nan ta azahar ko ta la'asar bisa saɓani, da sallar azahar ba raka huɗu ba ce, la'asar ma huɗu, to ana saɓanin la'asar ce ko azahar. Manzo Allah ya tada sallah, aka yi raka'a biyu, sai an yi zaman tahiya, me ya rage? Ba a kawo raka'a biyu ba, to sai sallama. Sai Zulyadaini ya tashi ya dafa al'amudin masallacin, ya ce: "Ya Rasulallah, a kasuratu salatu amnasita? Yanzu sallan nan Allah ya maka wahayi ta dawo raka'a biyu, ko ku a'a kai ne ka manta kai sallama daga raka'a biyu?" Kaga shugaban mu sai ya ce: "Kullu zalika lam yakun." Ba ɗayan da ya faru, ba a rage sallah ba, kuma ban manta ba. Ba a rage sallah ba, Allah bai wahayi a ce sallah ta dawo raka'a biyu ba, tana nan a hudunta, kuma ban manta ba. To yanzu ya mutum zai yi ana? To shi akwai waɗansu matakai da mukamai da waɗansu ahwal wanda da shi suka keɓanta, shi kaɗai ne ya san wannan abun. Duk juyin duniyar da za a yi haka za a haƙura.
Ba yadda za a ce wai Ibn Taimiyya ya kasa fahimtar abu ne shi yasa yayi kaza yayi kaza. Maganar su faham babu shi. Akwai mutanen da zaka ga suna ƙoƙari amma kuma suna da fahimtar abubuwa a baibai. Wani zaka samu da ikhlasi, wani kuma ba ma ikhlasi, kuma gashi da fahimtar abubuwa a baibai. Wani da ikhlasi dan Allah yake, amma kuma ba ganewa. Saboda haka kullun sai ta shiga mutane, shigar da mutane gurin da ba haka abin yake ba. An yi gaba sai yamma da mutane. Wani kuma gashi da gurguwar fahimtar, kuma gashi da mummunan zuciya da san zuciya. Saboda haka shi da bai nufi gaskiyar ba. To Ibn Taymiyyah la yu'ta min su'ifa.
عن الله عز وجل. أما في بقية الأمور فالرسول يخطئ ويحصل منه النسيان ويحصل منه الخطأ، إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
جزاك الله خير. نفس هذا الموضوع، نفس هذا الكلام رفضته في الشيخ ابن تيمية ورفضته في الشيخ محمد بن عبد الوهاب. رفضت أنه يخطئون، قلت بل فهمنا لهم هو الخاطئ. أنت الآن تؤكد ما قلته أنا.
أنا لا أحيد عما قلته سابقا يا أستاذ عمار. أنا إذا قلت كلاما أقف عنده ولا أتعداه وأعترف به وأقر.
وأنا أشهد لك، وأنا أشهد لك بذلك.
نعم.
زين، حلو.
أحسنت.
إذن ابن تيمية لا يخطئ والنبي الأكرم يخطئ.
يا أستاذ عمرو، يا أستاذ، أنتم فهمتوني بطريق خطأ.
يلا صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم.
أنا لما الفهم.
أي.
أنا أقول لك عصمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن ربه.
قبلنا.
أما في بقية الحياة الأخرى فهو يخطئ صلى الله عليه وسلم وهو بشر.
طيب.
والقرآن أثبت له البشرية.
طيب.
قل إنما أنا بشر مثلكم.
هذه فهمناها، هذه فهمناها فضيلة الشيخ. وابن تيمية، وابن تيمية،
طيب. ابن تيمية لما يأتي ويتكلم في كتبه أو يتكلم ابن عبد الله في كتبه، إنما هم يتكلمون عن رسول الله فيما يبلغه رسول الله عن ربه.
يعني ما يخطئ، يعني ما يخطئ.
فأين الخطأ في ابن تيمية وابن عبد الوهاب عندما